Duniya tumbin giwa.
Duniya, duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa.
A cikin shirin namu na yau, da yiwuwar an kusan kawo ƙarshen masu garkuwa da mutane a arewacin Najeriya, kamar yadda wasu alamomi suka nuna.
Yanzu kaga yawancin 'yan ta'addan nan suna fi zaune cikin jama'a ne, an san su. A wasu garin ma sun tada garin gaba ɗaya, sun koma su suke zaune a cikin garin da su da waɗanda suka ɗauka.
Ba tare da yanke hukunci ko tara ba, an sako wasu birsuna sama da 4,000 a Najeriya. Shin ko me dalilin hakan? To har kullum dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Shin ko ina aka kwana dangane da farashin abinci a Najeriya?
To ya daga Iliya, ya daga Iliya ya.
Waɗannan da ma wasu jerin rahotanni muke ɗauke muku da su a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. A yi sauraro lafiya. To madalla, ma sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Duniya Tumbin Giwa, wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa na Rediyo Nagarta, muryar haɗa kan jama'a, kan mita 747 zangon AM da ke Katabu a Mararraban Jos, Kaduna, tarayyar Najeriya, wanda a yau ma Shehu Adamu na Allah Mararraban Jos zan ja gaban shirin cikin yardan Allah. To da farkon farin shirin dai za mu fara da maziyarci ne, wanda ya yi tattaki takanas danganewa idansa yadda ake gudanar da shirye-shirye a gidan rediyo Nagarta. Ga dai yadda Abdullahi Rabiu ya tarbi bakon.
Sunana Mustapha Abdullahi Kubo. Na zo tun daga cikin garin Kubo ne, Kubo Local Government.
To ya ka ga Nagarta Rediyo?
Eh, gaskiya zan iya cewa irin ganin ta yafi jinta kenan, koko ganin ta yafi jinta. Saboda yadda nake imagine yadda za ta kasance, na zo kuma gaskiya na ga ta fi haka gaskiya. Domin na zo na ga tarba misali da wurin ma'aikatan wurin da kuma wasu daga ciki, gaskiya an tarbe ni sosai kuma na ji daɗin wannan tarba da aka yi. Don zan iya cewa na je gidajen rediyo da dama, amma ban ga misali gidan rediyon da suke da irin kayan aiki kamar da Nagarta suka aje ba. Gaskiya Nagarta akwai kayan aiki. So gaskiya ina sauraron shirye-shirye da dama a Nagarta Rediyo, kuma gaskiya ba zan iya cewa ga wai wani wanda ya fi ba da sauransu, amma zan iya zaɓen ce kamar shirin An Ce Ka Ce. Gaskiya shirin yana burge ni sosai domin ba na missing ɗin shirin gaskiya. Wannan ma'aikatan gidan rediyo zan iya cewa Allah ya saka musu da alheri, domin gidan rediyo ne wanda suke da ina ganin mabiya da dama, akwai masu sauraro da dama. Misalin ko mu a can yankin namu za ga yawanci mutanen da suke sauraron yawanci ma gidan rediyon ma da aka sani kenan mu za mu ci a can.
To da fatan maziyarcin namu ya koma masaukin shi lafiya, da ma duk wanda ya niki gari da zummar tattaki ko ziyara, babban fatan da ake mashi shine na dawowa lafiya, lafiyan da ake tinƙaho da ita. Wannan yasa har kullum ake tattalin lafiya don inganta rayuwa. Dan da zarar lafiyar ta kubuce wa ɗan adam, ba abin da ya rage sai fagamniyar neman lafiya. Akan ta sanya ake ta tururuwa zuwa wajen wani bawan Allah da ake wa laƙabi da ɗan baiwa, kamar yadda za ku ji daga bakin Musa Hamza ɗan masani.
Baiwa daga Allah sai mun zo mu gaida mazajen fama. Alhaji Ibrahim mun ji mutan gari na sa albarka.
A wannan karan ma mun ziyarci cibiyar Malam Ibrahim Baiwa daga Allah Kanoma, mazaunin garin Kaduna, wanda ya shahara wajen taimakawa al'umma masu fama da rashin lafiya daban-daban.
Mu gaida mazajen fama. Alhaji Ibrahim mun ji mutan gari na sa albarka.
Ya ayyukan malam suke gudana, kasancewar da ana tara mutane ana samun cunkoso a baya? Ko malam zai yi mana ƙarin haske game da Tsarin da ya yi.
Da ko kai kanka ɗan jarida in ka zo kana so ka gani sai ka wahala. Sakamakon da dama dama ba sai yanzu yadda kusan in ce kowa mafi yawa jama'a kowa na yana ta kaina ta kaina wanda yake in kun kula tun lokacin corona muka dan sauƙaƙa ma mutane, domin da Kano za su kawo nasu mara lafiya, Jigawa za su kawo nasu mara lafiya, Sokoto za su kawo nasu mara lafiya, Birnin Kebbi za su kawo nasu mara lafiya, Minna Niger State su ma za su kawo nasu mara lafiya, Abuja hedikwatar Najeriya su ma za su kawo, Maiduguri ma za su kawo, ƙasashen mu na ƙetare ma za su shigo, sa'ilin mutanen cikin garin Kaduna za su kawo, gari na ma na Zamfara za su kawo. To sai muka ga cewa yanzu rayuwa tana neman sauƙi, mahi yawa da wasu wurare ne ba su shigowa gaskiya. So shi kanshi mara lafiyan da a can yana fama da kansa, idan an ce a ɗauko shi a biyo hanya an ba shi aiki, ga hali na rayuwa, ga halin rashin lafiya. To tunda Allah ya sa baiwa ta ƙara ɗaukakuwa fiye da da, ba irin wanda ba mu aiki na nau'in ayyuka kuma da izinin Allah, Allah ya sha addu'a, Allah muke roƙo. To insha Allah muna musu aiki su ma daga nan da wasu ma ba mu musu aiki ma aika masa hukunan sun maganin su, kuma Allah shi yadda, kuma Allah ya walo wannan masifa. Wallahi waɗansu ma roƙon Allah da muke, Allah yake ansa addu'a, ba wani ƙullun magani da zan ba in ce a ce kaza, dan abun ni a jikina yake, aiki nawa nake yi ban ma da ƙullun maganin komi ba.
Kamar wanda yake ƙasan waje ma.
A wannan ƙasashe ƙetare ma baka mashi aiki, ni aiki na gaskiya an baka yi da Allah ba wallahi baka samun nasara kuma baka warkewa. Wa Allah ta ɓangaren roƙon Allah, Allah baka wani abu na mulki wanda ke nema, ko wa Allah ta wani ɓangare wanda an maka jiwa na asiri da sauransu. So da yawa mutane wasu sunanin su kawai suke bani, kuma in yi addu'a da izinin Allah in tsaya ga ma Allah basa bai wannan da ya bani, in dai akwai ruwa a wurin wanda zan ce a yi amfani da su da izinin Allah na shayi, kuma Allah subhanahu wataala yana barkar da bayansa kuma suna samun galaba. Amma ba kowa yake samun wannan abu ba sai wanda Allah subhanahu wataala ya kaddata da su. Ni ne Allah ya rubuto ni ne sanadin ya warke zai warke. Don al'umma da dama ga su duka cewa ko ka zo gabana ba kowane ne zai warkewa ba sai da izinin Allah. Amma da izinin Allah a cikin mutum 100 muna samun mutum 95 Allah warkar da su, biyar in Allah bai so su ni ne sanadin su warke ba. Duk irin yadda ni musu wallahi ba su warkewa. Hikimar ba ta bace, ta Allah ce. Illa dai baiwa Allah ya riga ya ba da ita, wadda idan wani abu ne na cuta ina nan zaune na zan iya ganin cewa eh to ga cuta nan na ciwo a cikin wannan bawan Allah, ko a cikin wannan ɓoye Allah, ko a mazakuta wannan bawan Allah, duka wani abu wanda yake faruwa da izinin Allah muna iya gano shi. Allah ya bani wannan abun wanda kuma duniya ta sani.
Kamar gidaje da suke ba wa mata tsoro ko tashin gobara, malam yakan duba irin waɗannan gidaje.
Haka ya sha faruwa, ana ta ba da ayi asirai wuta ta tashi so nawa, so biyar, so shida, so bakwai, so takwas. Abin da ban so shine in ka bani aiki ni irin wani aiki to ga ka ce ka nemo wani wanda zaka nemo kila yana da hannu cikin wannan abun, ka bani da aiki na kawai. In ta ƙara tashi kira ni, in ta fafatawa ta santa. Akwai gidajen da ake ba da tsoro har ma wani wurin ma mutuwa ake. Ba za ta manta ba, akwai wani gida da aka kai ni, shi wannan gidan mutuwa ake yi, kusan malami tara ya mutu, ni ne na 10 da aka kira a wajen wancan tsohuwar rijiya. Wallahi sai da na gama aikin nan. Da haka har da mata su matsaloli ke damu wanda ba samu yin aure ba, su ma ana taimaka musu. Akwai masu neman haihuwa wanda Allah yake sarta da rashin samun ɗa ko ɗiya, kuma su ma suna zan Allah su kuma za su iya samu.
Ga masu son ganin malam, ya za a yi samu malam?
Ka sani lebara ne, domin har yanzu ina aiki na na gwamnati, ba na gane yi ritaya ba. Ko da na ritaya ma ƙa'idodin da na sa na aikin nan ina ganin da waya in canza su, saboda aikin yana buƙatar hutu wasu lokuta. Domin yanzu kaga ai madadin wancan sunkoson wani ma sai kai 12 dare bai gani ba. Yanzu ba mu yadda lambobin mutane muke yi ba, kuma mun yi bikin ɗin mutum huɗu ko biyar muka sallame su. Muna iya cewa wannan ku zo ƙarfe 10, in mun gama da wannan na ƙarfe 10 to dama kuma su wasu mun ce ku zo ƙarfe 1. Already lokacin da za su zo mun riga mun shiga masallaci, wasu ma ana sallah tare da su, muna fitowa masallaci su kuma wannan sai a gansu. So waɗansu kuma muna yi masu bikin sai mu ce ku ku zo ƙarfe 4, wa'anda ke ƙarfe 4 waɗansu da su ake sallah la'asar a masallaci na tare da su. So mun ga na ƙarfe 4 kuma to wasu kuma za mu ba su bikin kuma su kuma sai mu ce fito ku zo ƙarfe 5:30, sai zo ƙarfe 5:30. To sai mu yi masu bikin kuma mu ce in za ku iya ku yi sallah magariba a ƙofar gidana akwai masallaci. To kuma su za mu masu bikin mu ce masu bayan sallar isha'i. To wasu da su ake yin sallar isha'i a masallaci, wasu kuma bayan sallar isha'i ana gama sallah din sai ga sun zo. To da haka nan kuma su zo mu ce to mun mako bikin ƙarfe 9. To closing din dai da 10 ta yi mun riga mun tashi.
Adireshin malam.
Al'umma da dama waɗansu idan su hau mashin inda ba da su kawo, ni ba kawo nake da zama ba, saboda sabon tsarin da muka ɗauka sai a ce wai ba na yin aiki saboda ba a ruwa ba, ba tara mutane ba, bayan Allah suna wahala. Ba haka ba ne. Wanda duk ya ce ba mu aiki ƙarya yake yi. Aiki da muke yanzu ya ma hina da ƙarfi. Idan mutane ba su manta ba yadda nake, wanda duk ya sani duk lokacin da zan yi rashin lafiya to wallahi sai na samu wani haske a cikin aiki na. Ina nan gidana inda nake ganin bayan Allah kamar da aka sani, gidan Malam Ibrahim baiwa daga Allah ba batacce ba ne. Waɗansu masu aban hawa suna ɗaukar waɗansu bayan Allah Suna cewa wai nan ne gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, kuma ƙarya suke yi, kuma asirin su ma na yana tonuwa, domin an fara ma kama masu irin wannan ƙaryar, don an ɗauki wasu an kai wajen wani mutum wanda ba Malam Ibrahim Baiwa daga Allah bane, kuma aka ce ni ne, kuma wanda yake kai su ya shirya shi ke kai su, ashe ƙarya yake yi. So zaka da ni Malam Ibrahim Baiwa daga Allah ina ganin mutane ranar Asabar ne da ran Lahadi a gidana da ke sabon garin NDC, Rafin Guza, Kawo Kaduna. Ka zo Kawo bus stop, hanya mai zuwa Rafin Guza, akwai masu keke nan fan, duk masu keke nan fan ɗin nan in ka ji wanda ya ce bai san gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, to ƙarya yake yi, sai in bako ne. In dai bako ne to bai sani ba. Da yawa waɗansu mutane sun san gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah amma ba san waye Malam Ibrahim Baiwa daga Allah ba. Don ƙarin bayyana ta kati na da muke bayarwa akwai hoto na a wurin, saboda zaluntar al'umma da ake yi wasu lokuta da yawa. Ƙofar gidana akwai masallaci, akwai sayan na za ku ga akwai hoto na maciji a jikin wurin, akwai hoto na mahaukaci, akwai hoto na mahaukaciya. To nan ne gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah.
Lambobin wayan malam.
Lambobi na shine akwai MTN ɗina wanda ina WhatsApp da shi, ana kira na da shi, shine 0S034580596. Ana kira na da shi kuma ina WhatsApp da shi, shine 0S034580596. Lamba na nabi shine shi ma ana kira da shi amma ba na WhatsApp da shi, 0S023740519, 0S023740519.
Baiwa daga Allah sai mun zo mu gaida mazajen fama. Alhaji Ibrahim mun ji mutan gari na sa albarka.
To da fata Allah ya kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta sa a bakin salati. Don a wannan zamani ba abin da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya kamar abin da za su sanya a bakin salati. Biyo bayan irin tsadar rayuwa da ake ta fama da ita. Wanda a makon nan ma Asiya Ahmad ta shiga kasuwa don jin yadda ake gudanar da siye da siyarwa da kuma yadda farashin ababen masarufin ke gudana a kasuwanni.
Farashin kayan masarufi a Najeriya ya haura zuwa kashi 27 da 33 cikin ɗari a watan Oktoba 2023. Sanadin haurawar farashin kayan abincin ya biyo bayan cire tallafin man fetur ne na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan na kunshe ne a cikin wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar na watan Oktoba 2023 a ranar Lahadi. Rahotannin na nuna tashin farashin kayan masarufi daga kashi 26 zuwa kashi 72 cikin ɗari na watan Satumba 2023 zuwa 27 da kuma 33 cikin ɗari, inda yake nuna karuwar 61 cikin ɗari. Shirin Duniya Tumbin Giwa ya shiga kasuwar kayan masarufi ya zanta da 'yan kasuwa don jin hauhawar farashin kayan masarufi.
Alhaji Mansur Aruwa.
Alhaji Mansur, me sana'a?
Rana na masara, sana'ar masara, dauro, dawa, wake, shinkafa.
Alhaji, yanzu nawa farashin buhun masara?
Farashin buhun masara 35,000.
Buhun dauro fa?
Dauro 47.
Buhun waken suya fa?
35.
Buhun dawa fa?
33.
Buhun farin wake fa?
45.
Amma a kwanakin baya nawa farashin masara?
Farashin masara 30, 31.
Yanzu ya ƙaru kenan?
Ya ƙaru.
Farashin waken suya fa?
Waken suya 30, 32.
A kwanakin baya?
Eh.
Shi ma ya ƙaru kenan?
Ya ƙaru sosai.
Buhun dawa fa?
Dawa yanzu 32, 33, 34 ma duk yanayin kyan.
Shi ma ya ƙaru kenan?
Amma ya sauka ne.
Ok, shi ya sauka?
Eh.
Dauro ma ya sauka ne ko ya hau?
Shi ma ya sauka ne.
Ya yanayin kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Ana kawo kuma ana siya?
Ana kawo sosai. An da jiya ne na ala kin ga ana lodin tirela. Tirela ma haji.
Shi ya tirela kuke yi?
Insha Allah.
Allah ya taimaka. Amin. Bayan na ji ta bakin mai sai da buhunan hatsi, na ji ta bakin mai sai da loka-loka, shi ma ga yadda ya mana ƙarin bayani. Sunan
Sunana Awal Sani.
Awal, me kuke siyarwa?
Kayan masarufi.
Nawa farashin wake?
800.
Waken suya fa?
500.
Nawa farashin dawa?
600.
Nawa farashin dauro?
Buhun ne?
Farashin dauro loka.
700.
Lokan gero fa?
700.
Ɗin ku ɗaya kenan?
Eh.
A cikin kasuwar ne na ga 'yan kayan miya, na koma fannin gwari don jin farashin kayan miya. Su ma ga yadda suka yi mana bayanin cinikin nasu.
Sunana Abdullahi Muhammad. Solan tarugu ana sayan shi kamar naira 12,000 zuwa 13,000 a gona. A kasuwa kuma akan sayar da shi abin da ya kai ma naira 20,000, 21, 19,000. Shi kuma tumatir a yanzu ya riga ya sauka, ana sayan shi kamar naira 5,000, naira 6,000, Naira 4,000, 4,500, 5,500.
A kasuwa ko a gona?
A gona dai haka ake saye shi.
Yanzu a kasuwa?
To kuma a kasuwa akan sayar da shi kamar naira 6,000, 7,000, 8,000 zuwa 9,000.
Solan shambo fa?
To shi kuma solan shambo akan saye shi kamar naira 10,000, to kuma a kasuwa akan sayar da shi kamar naira 11,000 zuwa 12,000. Amma da bai kai haka ba, sakamakon farashin ya sauka ne. Kowanne daga cikinsu farashin su ya sauka. Tarugu ne ma yake dan hama, yake dan hau sama. Amma daga tumatir zuwa shambo yana sauka ne. To madalla.
Sunanki?
Shawanatu.
Shawanatu, me ke siyarwa?
Tarugu da tattasai da shambo da tumatir.
Kashi kashi na gani, nawa nawa wannan kashi?
Kashi kashi 500 500 muke kasawa, amma muna bari 400 400, 450.
Kashin shambo ko na tarugu?
Kowanne daga cikin shi. Bari ina hira yanzu.
Nawa nawa kika siya solan tarugu?
Ina sayan solan tarugu 13,500. Muna sayan tumbi tumbi tumatir kuma muna saya 9,000, 9,500, 8,000.
Amma a haka idan kin kasa ke ma kina samu?
Ni ma ina samun abin da Allah ya bani a cikin shi.
Yanzu a rana kikan yi kamar nawa?
Gaskiya nakan sai kaya da yawa kuma in sayar. A rana nakan samu 2,000, 3,000. Har Allah ya baka zaka samu 4,000.
Malam Isa mai Liman.
Malam Isa, me kuke sayarwa?
Masara, lokan masara 500, dawa 500, barkono 500. Da lokan masara can kwanaki 850, ya dawo 700, ya dawo 650, ya dawo 600, ya dawo 500, ya dawo 450.
Allah ya ƙara rufa mana asiri ya kuma kawo mana sauƙi. Asiya Ahmad, Duniya Tumbin Giwa.
Asiya, da yawa mutane kan ta tsinkayo dalilan da suke haifar da tsadan ababen masarufi. Wasu sukan danganta da tashin dala, wasu ko sukan danganta da rashin tsaro da ake fama da shi a sassan arewacin Najeriya. Kamar yadda Musa Aliyu Gombe ya zanta da Yusuf Ɗahiru Gwada a cikin shirin nan na Rana Mudun Aiki.
Matsalan tsaro shine ummul haba'isin.
Karancin wato
Ummul haba'isin, ummul haba'isin wannan tsadar rayuwa, musamman tsadan kayan abinci. To a malam algafta malam, ba sai abu akwai shi ne kafin a ce zai wadata ba.
Idan fa kayayyakin abincin nan ba su wadata ba.
Ba su wadata ba domin noman ai ba ai ba. Inda ya kamata su yi noman ba zai shigu ba domin 'yan ta'adda. Ai a Najeriya nan an yi lokacin da aka tara wata tsaunin shinkafa a Kebbi. In ka gani, inda da gaske ne wannan shinkafan zai riƙe Najeriya shekara 10. Amma wallahi wanda muka yi magana da wani aboki na ɗan birnin Kebbi, abin da ya gaya min cewa wallahi tallahi katako ne aka shirya, aka ɗan fara shi kaman
Wato dai an yi ma 'yan Najeriya
aka yi aka yi dodorido, aka ci shinkafa ne. Wallahi ba shinkafa ba ne. In ana son gaskiya, mutanen manyan arewa da manyan shugabannin Najeriya, a yi duk yadda za a yi a ga wannan matsala na Boko Haram da aka kawo ta da gangar domin a kashe Najeriya, masu ma Najeriya hasada da masu su cimma burinsu na siyasa aka ƙirƙiro ta, a tabbatar an kashe ta. Kuma mu nan arewa maso yamma da muke da matsalan 'yan ta'adda, gwamnati da manyan arewa duk yadda za a yi a yi a tabbatar an magance wannan abubuwan. Komin daji za a shiga a buɗe shi a yi noma, wallahi ba ma sai an ce kayan abinci sauka ba, za a gan shi bargaje ko ina an same shi, domin duk abin da ya yawa wallahi zai yi arha.
Wani mafashin lamuran yau da kullum kenan, Yusuf Ɗahir Gwada, a yayin zanta wanda aka yi da shi a cikin shirin nan na Rana Mudun Aiki, dangane da abin da suka sabbaba tsadan abinci, wanda ya danganta hakan da rashin tsaro da ake fama da shi na 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a arewacin Najeriya. To sai dai da yiwuwar an kusan kawo ƙarshen garkuwa da mutane a arewacin Najeriya. Ko ba komai, ai zalunci baya ɗaurewa, kamar yadda Isa haka Hamza unguwar Ma'azu ya zanta da Kaftin Umar Bakori mai Barabus.
Kasan dama matsaloli irin waɗannan na cikin gida ba yanda za a samu nasara ba tare da an haɗa da mutane ba. Domin mutane na ɗaya dai su ne ake cutarwa, in an hana zuwa gona gonakinsu ne, in an ɗabi jama'a su ake ɗiba, sannan in an hana karatu ma yaran su ne ba su zuwa makaranta. To kaga su suke filin abin, so dole zamanto su ma suna taimakawa wurin abin nan. Kaga 'yan sanda, sojoji.
Maganar internal security IS aiki ne na 'yan sanda.
Watan
yawa, watan a kula a tabbatar da ba a yi ɓanna ba. Shi ɗan sanda amfanin shi ya hana ɓanna kafin ya faru, shine farkon aikin shi. Ya ta bincike, yana dubawa, yana samun report in za a yi wani ɓanna kafin a aikata, ya ƙoƙari hana abin. In an aikata, dama yana suspecting za a aikata abin, an kamo masu aikata laifin. To idan abin ya escalating, ya yawaita, ya nemi fi ƙarfin 'yan sanda, to a nan fa sai sojoji su shigo. In sojoji suka shigo, kaga abubuwa sun ɓaci kenan, kamar yadda suka ɓaci a yanzu. Shi soja ba a yi training ɗin shi ya zo yadda zai kwantar da hankali ba, a'a, yadda zai kashe tashin hankali ne. Yawwa.
Ba maganar maslaha.
Ba maganar maslaha a wurin shi. In soja ya shigo, ya shigo ne A yi ta ƙare.
a yi ta ƙare.
Duk wani a ja daga. To ku mutanen gari kun san daga inda ake ɓanna. To ku ne fa dole za ku taimaka wa soja, domin shi soja yana cikin bariki.
Shi bai san gari.
Bai san gari ba, bai san masu ɓanna ba. Shi kuma ɗan sanda aikin shi na cikin jama'a ne. Shi sa ko SIB, akwai 'yan sanda masu sa fararen kaya wanda za su shigo cikin civilian, suna tsaron tare da ku, suna harka da ku, suna abin nan. Sannan normally ba soja bai, ɗan sanda bai zama cikin bariki. Soja ne aka san shi da zaman a cikin bariki kuma a bayan gari. In ya shigo, to ku jama'a dole ku taimaka mishi.
Da wajen gane mai laifi.
Ta gane mai laifi. To kusan abun da ke faruwa kenan a yanzu. Sojojin sun fara fahimtar irin nasarorin da suka samu a waje da, a Liberia, a Sierra Leone, a Congo, a ina ne, duk ba sun samu ba ne saboda aikin su kawai. A'a, saboda taimakawa da jama'a ke yi. So kaga in jama'a suna taimakawa, aikin soja kan zo da sauƙi, kuma tsaro kan samu da kyau. Da yanzu kaga duk yawancin 'yan ta'addan nan suna fa zaune cikin jama'a ne, an san su. A wasu garin ma sun tada garin gaba ɗaya sun koma su suke zaune a cikin garin da su da waɗanda suka ɗauka. To kaga duk waɗannan abubuwa, kuma shi soja ba yana neman publicity ba ne, ya faɗa na yi kaza, na yi kaza, yawa. To ko zan yi, sai dai faɗa, sai dai kawai ka yawa shi action ɗin shi sai dai ka gani A aikace.
a gani a aikace.
So kaga ana samun nasarori sosai. Kuma in ka dubi wani abu, ba wai yanzu ba ne, abu ne wanda yake an laying foundation ɗin nan tun kafin zuwan wannan gwamnati. Dole kamar yadda nake a irin waɗannan ayyuka na cikin gida, bayan da za a yi aiki ba tare da samun bayanai na ciki ba. To kuma samun bayanan nan yana ɗaukar lokaci. A hankali a hankali ana tarawa, sannan sai a samu implement.
Malam Ebo, suna da ra'ayin cewa kamar akan samu farfaganda da wajen cewa ana cin nasara akan waɗannan ɗan ta'addan, domin har yanzu ba su ƙare ba kuma ba alaman za su ƙare. Amma kullum sai a ji ce kuma an kashe soja kaza, an kashe 'yan sanda ana, an kashe soja.
To ka duba ka gani ina Baga, da fa Baga ba kuwa, yanzu ka je ka gani yanda ake hada-hada. Ina Gwoza, da sarakunan Gwoza, Askira Uba, dukkan su da ba su ana. Yanzu an renovating gidajen sarakunan nan duk sun koma. Yanzu ka je area nan ka gani yaran mu da suke North East za su je patrol su dawo ba wani incident. Jiya nan muke magana da wasu da ke faɗa mana za su je su dawo su yi harkan su, a je patrol a yi wannan, da ko kullum ne sai an harba harbi. Yanzu ko zai je su dawo ba wani abin. Ka dubi gaba ɗaya arewa maso gabas, kusan kaman an ro an ɗauke. Da ana jin Sambisa kai ka ce wani guri ne wanda yake irin forbidden forest wanda ba a shigan shi. Yau ina magana a gurin yan Boko Haram ɗin yanzu an fi magana sa cikin gari. So saboda haka nan ana samun nasara, kuma nasara ka zo daga Allah ne, sai mun gyara halayen. Duk inda aka sa tsoron Allah, wallahi baka da matsala, ko kashe ka aka yi, saboda kowa akwai lokacin da zai mutu. Rai baya ƙara ma kanshi kwana ɗaya ko awa ɗaya, kuma bai iya ragewa.
To da fatan wannan mafarki ya zama gaskiya na kawo ƙarshen garkuwa da mutane a arewacin Najeriya. Ko da yake zalunci bai taɓa ɗaurewa ba, ko babu duniya ai akwai lahira, don wasu tun a duniya Allah ke gwada masu ishara na mutuwar wulaƙanci ko hukunci game da abin da mutum ya aikata na ɗaukar matakin shari'a don mutum ya girbi abin da ya shuka. Wasu kuma suna ji suna gani a kai su gidan gyaran hali. To sai dai irin cunkoson da ake fama da shi a gidan gyaran halin, wato gidan yari, ba tare da hukunci ba, hakan ce ta sanya aka yi wa wasu daga cikin 'yan gidan yarin afuwa biyo bayan cunkoson da gidajen yarin ƙasar nan ke fama da shi. Ga dai Abba Umar ɗauke da cikakken labarin.
An saki dubban fursunoni a faɗin Najeriya daga gidan yari a ƙoƙarin da ake na magance cunkoso. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ce gwamnati ta amince da sakin fursunoni 468 daga cikin 80,804 da ke cikin gidajen yarin gyara hali 253,000 na faɗin ƙasar, waɗanda ake tsare da su a gidan yari saboda sun kasa biyan tara. Kakakin ma'aikatar Abimbola Afonja ya shaidawa majiyarmu cewa Fursunoni waɗanda tarar su bata wuce naira miliyan 1 ba ne kawai aka zaɓa don cin moriyar sakin da aka yi. Matakin dai ya kasance wani mataki na yunƙurin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda aka zaɓa a farkon wannan shekarar, na ganin an kawar da cunkoson gidajen yari a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gidajen yarin Najeriya na da cunkoson jama'a na kashi 147 a maimakon kashi 100, kuma waɗanda ake tsare da su na iya jira shekaru da dama kafin su samu damar bayyana a kotu. Abba Umar Muhammad, Duniya Tumbin Giwa.
To Abba, da fata hakan zai zama izina ga waɗanda aka yi masu sassauci na shiga taitayi don gudun kada su sake maimaita laifin da za a koma da su gidan yarin. Don ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Da sai dai wani lokacin zaman lafiyan kan sanya ka ga matasa sun tuɓe suna ta buga dambe. To sai dai irin wannan damben fa da sunan wasa ne. Kamar yadda Kasimu Sa'idu kan zaure ya leƙa ɗaya daga cikin irin wannan gidaje da matasa kan tuɓe don gwada ƙwanji.
A yanzu haka gani nan a filin kokawa na nan garin Birnin Yero, wato birnin gari, inda ake gudanar da wasan kokuwa. Kokuwa dai tana kan kama na'in da na'in. Yanzu haka ga Iliya nan ya haɗu da Abdulwasiu. To Abdulwasiu daga farawa, to ya daga Iliya, ya daga Iliya, Abdulwasiu ya. Wannan kokuwa tana da ban mamaki. Kokuwa ce wanda ko da sakan 30 ma ba ɗauka ba, a inda ainihin Abdulgayi ya yi sama-sama da Iliya daga Sharu ya buga da ƙasa. Iliya, wata Abdulgayi dai yaro ne matashi wanda fito daga ainihin cikin garin Birnin Yero, shi kuma Iliya ya fito ne daga garin Sharu. Amma daga fara kokawa ne ga ko sakan 30 ba ɗauka ba, Abdulganiyu ya yi sama-sama da shi ya buga da ƙasa. To, a yanzu haka dai ga filin nan ya tsaya cak, an samu suka zan ƙarfi amma ba a samu ne ɗauka ba har yanzu. Kuma kada dai jama'a ku shagala ku shafa a wannan ainihin kokawa yana zuwa muku ne a daga nan filin wasa na tsohuwar Birnin Yero inda ake gudanar da kokuwa. Kokawan nan yana gudanar a kowane ranar Litinin da kuma ranar Juma'a, kuma 'yan kokawa suna halarta birni da karkara. Kuma shirin zuwa muku daga nan daga rediyo. To ga wata turmin nan ta haɗu, ga wata turmin nan ta haɗu tsakanin Abdul Basi daga Hayin Dogo da kuma Buhari daga Birnin Yero. Abdul Basi dai dogo ne mare jiki, amma ya kama ƙasa, kuma akwai alama irin na dubara a gare shi. Amma Buhari sanye yake da wando, shuɗin wando da koriyar riga, kuma kakkaura ne da darka wadda ya riga kama ƙasa. Gashin dai ana tafawa, wannan taɓa hannun wannan, wannan taɓa wannan, ba a san dai macito ba sai mai a kare. To gashi nan an tsaya ana na kaji, ana kallo kallo, gashi nan za a haɗu, gashi nan za a haɗu, gashi nan za su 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 haɗu. Amma dai ana na kaji, ana kallon kallo tukuna, ba a so za a fara ba. To Abdulbasi ya riƙe, Abdulbasi ya riƙe Buhari, amma ya kubuce, ya kubuce, amma sun sake haɗuwa, sun sake haɗuwa. To wannan kokuwa ne da ake yanta, dukkan su suna duke, babu wanda ya miƙe ce wayo ta cima wayo, gaba ɗaya an miƙe. To ga Abdulbasi nan ya shiga mashi, Abdulbasi daga haidu ko ya shige mashi, amma ina to gashi nan gashi to Abdulbasi Buhari ya daɗi mashi, amma ina gashi na kai wade. To wannan kokuwa fa ina ganin kusan ta haɗu domin ana gwajin kunji tsakaninsu.
Da kuma duka-duka da wannan zamu naɗe tabarman shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. A madadin wakilanmu da aka ji muryoyinsu a yau, shugaban shirin Musa Aliyu Gombe, sai wanda ya naɗe mana shirin a na'ura mai ƙwaƙwalwa, Sani Shehu Malikanci, duk a madadinsu, Shehu Adamu na Allah Mararraban Jos ya cewa sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.